Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci. Ya kuke a ibada? Kai, Allah ya karɓa mana alfarmasi da Rasulullahi, Allah ya sa mu karɓaɓɓiya. Ya muka ji da haƙuri kuma na maƙiya da suke ta kawo maganganu marasa daɗi akan takalmin ubangidan annabawa da manzanni Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ban masoya Annabi, ban da hauka irin na mutane, girma irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, har akwai wani wanda ya isa ya kawo wani na ƙasa akan duk abin da ya rabu Annabi. Annabi Muhammadu fa ake magana, annabin annabawa, manzan manzanni, shugaban ulul azami, mafi darajar nan wanda Allah ya fi ƙauna a kafa halitta, Muhammadu Rasulullahi. To ai ji ne shi Annabi Musa ma, saboda isarsa da isar annabinmu ba ɗaya bace ba. Ya sa a dutsen Ɗuri Sina ake ce masa fakala ana alaika innaka bil wadi muqaddas uwa. Ya cire takalminsa dan zai shigo kwari ne mai tsarki. Shi ko sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a al'arshin Allah ake ce masa firashi bin alaika, sanya takalmin takashin fudar da kafarka. Daga shi sai takalminsa ya je suka gana da Ubangiji. Wannan takalmin ai girmansa ya shallake duk girman wani mai girman da za a faɗa. Amma da yake mutane ba annabi ba takalmin ba ne ya dame su, a ƙiyayyar annabin ce a kansu. Ai alawa izzul abdi izzu maliki, ɗaukakar bawa ɗaukakar sarkinsa. Shi takalmin ai ya ɗaukaku ne saboda ya raɓi Muhammadu Rasulullahi. Ai girman takalmin girman mai takalmin. Ai da ba na annabi ba ne, amma duk wani abu na annabi to ya hau kowa. Duk hasadan bai hasada dole abin mai girma da girmansa. Duk ƙiyayyen mai ƙiyayya dole abin mai girma da girmansa. Duk kushen mai kushe dole ya bar annabi da girmansa, sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka mu dai mun sani kewayen gidan annabi ma ya fi kowa. Kai, bawalin jakin annabi ma wallahi ya fi kowa, saboda ƙurar dokin sahabban annabi ma ji ne Allah yana.